Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Labarai dangane da gasar cin kofin nahiyar Afirka a ƙasar Afirka za ta karɓi bakunci. Sunana Sirajo wanda iya kudu da za ku saurari wannan sharhi na gasar cin kofin nahiyar Afirka karo na 34. Mun yi tariya baya a wannan gasa dai a shekara ta 1984 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ivory Coast ta karɓi bakuncin wannan gasa, wanda kuma za iya cewa aka cire ta tun a wasan rukuni kenan, wanda ta samu nasara a wasan farko, wasa na biyu da na uku ta rashin nasara aka cire ta. A wannan shekara ta 1984 dai ƙasashe takwas ne suka fafata wannan gasa, wanda ƙasar ta Ivory Coast da ta fafata wasan farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Togo, ta samu nasara akan ta, yayin da ta rashin nasara a hannun ƙasar Masar da kuma ƙasar ta Kamaru. A shekara ta 2024 nan kuwa ƙasar ta Ivory Coast za ta karɓi bakunci karo na biyu, wanda za iya cewa adadin ƙasashe guda 52 ne za su fafata wannan gasa maimakon ƙasashe guda takwas da suka fafata a wancan shekaru 40 da suka gabata, wanda za a kwashe ɗaiɗaiɗaya kwanaki har guda 30 ana fafata wannan gasa. A filayen wasannin da za su karɓi bakuncin wannan gasa akwai babban birnin nasu na Abidjan, wato akwai filin wasa da za a fafata wasanni guda 20 a cikinsa, yayin da filin Bokenen da kuma filin wasa na San Pedro, sai kuma filin wasa na Yamoussoukro, wanda za su fafata wasanni guda takwas takwas a cikinsa, sai kuma ragowar ɗaya filin da ake kira da Kahago, wanda za a fafata wasanni guda bakwai a cikin wannan fili. A wannan filin wasa na Alassane Ouattara da za a fafata a wannan birni na Abidjan yana cin magoya baya kwance mutane guda 60,000 a wannan fili. Filin wasannin da suke cin mutum 20,000 sun haɗa da filin wasa na Kakahogo da filin wasa na San Pedro da kuma filin wasa na wato Yamoussoukro, wanda dukkan su za a fafata wannan wasa na gasar cin kofin ta nahiyar Afirka. An ga da yadda ƙasashe da dama suka dinga shigar al'adarsu domin cacirindo zuwa wannan fili, domin ko kuma ce zuwa wannan ƙasa ta Afirka, wanda an ga yadda Najeriya ta shiga ta da ƙasar Ghana da dukkanin ƙasashe, wanda shiga ta al'ada ta ƙayatar da masu sauraro ko kuma ce magoya baya a fagen tamwalatar duniya daban-daban, musamman a nan a nahiyar ta Afirka. Dai muna kan ita wannan ƙasa ta ƙasar Ivory Coast da za ta karɓi bakuncin wannan gasa, inda za a iya cewa ta fafata wasannin ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar ta Afirka ɗaiɗaiɗaiɗai har guda huɗu, wanda a shekara ta 1992 da shekara ta 2006 da shekara ta 2012 da kuma shekara ta 2015, inda ta fafata wasannin mintuna 480 amma ta gagara jefa ƙwallo a dukkanin da aka tafi extra time a wannan wasa, wanda za a ce a bugun da kai sai mai tsaron gida da suka fafata wannan wasan ƙarshe a shekara ta 1992 da shekara ta 2015 suka yi nasara, yayin da suka yi rashin nasara a wasan ƙarshe guda biyu a bugun da kai sai mai tsaron gida a shekara ta 2006 da kuma shekara ta 2012. Duk wannan wasannin na ƙarshe da suka fafata sun fafata su ne sun tashi abin da ake cewa kurman duro, wato kunnen doki kenan, babu ci. An ji da ina tare da wanda zai mai sharhi a cikin wannan shiri wasan farko, musamman wannan wasa na ya kake ganin za a tashi a wannan wasa tsakanin ƙasar Ivory Coast da ƙasar Guinea Bissau?
Haka gaskiya Sirajo, za ka iya cewa kamar ita ƙasar Ivory Coast ta shirya, musamman ma yadda ta gayyaci zakakuran 'yan wasanninta da suke ji da su, kuma yadda take fafata wasannin sada zumunci. Sannan ka duba ita kamar ƙasar Ivory Coast in wasanni shida na baya ma ba a iya samun nasara akan ta ba, sai dai a yi cancarar da ita. Ka kamar a 'yan kwanakin nan wannan laya tana ganin, saboda ban manta ma wasan da suka fafata a satin da ya gabata ba da ƙasar Sierra Leone, wanda 5-1 suka iya samun nasarar lashe ta. Sannan ita in ka duba ƙasar Ivory Coast tana mataki ne na 50 a jerin kamar wani rankin da FIFA take yi, yayin da kuma ita ƙasar Guinea Bissau tana mataki na 100 ne. Kaga kamar ratan ma babu haɗi. To a yau ina tunanin gaskiya cewa duba da yadda take a gida kuma tana son ta fara wannan wasan da kafar dama, kusan ma yanda suke fafata wasan kamar suna so su gare da nan, kuma yanda suke da zakakuran 'yan wasanni sosai. Kaga musamman yanzu in ka ɗauka Ibrahim Sangare, wani lamba hudun su ne wanda yake fafata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV Eindhoven, kuma kowa ya san cewa irin ƙoƙarin da yake bayarwa, daga irin su wannan Seko Fofana na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr, da irin su Franck Kessie, tsohon ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, yanzu kuma yake fafata wasansa a can Saudiya. Sannan kuma irin su Cedric Bamba, irin su wannan da ya dole zaka cewa suna da ga irin su Serge Aurier, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, kowa ya san irin gudunmawar da yake bayarwa. Ga irin su Nicolas Pepe, duk ma gudunmawar da yake ba, duk da dai kwakwaran ɗan wasan nan nasu, wato ina maka magana Sebastian Haller, kamar baya irin kadamin sa mai kyau, muna fatan Allah ya ba sa lafiya. Gaskiya a yau ina tunanin cewa ƙasar Ivory Coast za su caskara ƙasar Guinea Bissau da irin ci 4-0 ko ci 5-0, duba da yanda.
Kamar ƙarfi bai zo ɗaya ba tsakanin ƙungiyoyin guda biyu.
Duka duka ƙarshen abin da za ka mako akan wannan ƙasa wadda za ta karɓi wannan bakunci kenan, wato ƙasar Ivory Coast, wanda wannan ƙasa a yau a shekara ta 2014 za ta fafata wasan farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Guinea Bissau a filin wasa na Alassane Ouattara da ke babban birnin na ƙasar Ivory Coast, wato Abidjan.